Murja ta yi kan mai uwa da wabi da wata karuwa kan Adam Zango. CP on top ya yi kace-kace da ɗan gidan gwamnan Bauchi. Labari da ɗumi a halin yanzu shine Murja Ibrahim Kunya ta yi kan mai uwa da wabi kan wacce ta yi kira da karuwa da ta taɓo Adam A. Zango a satin nan. Wannan dai ya biyo bayan abin da karuwan ne ta faɗa akan Adam A. Zango, wanda maganan ya ɓata wa Murja Ibrahim Kunya rai. Wanda hakan ne fa ya saka ta fito social media ta cicciki wannan karuwa, inda ta yi mata sambaɗe baɗe oba har aka kasa gane mata. To sai dai Murja zagin kasuwa ta yi, bata bayyana ainihin wace ce karuwar ba, wanda dai a halin yanzu dai ana can ana ta bincike domin a gano wacce ta kadara ce ta yi wa Adam A. Zango wannan ɗanyen aiki. Wanda dai ji kowa ya san cewa Adam A. Zango mutumin kirki ne, kowa ya bansa yake yi a masana'antar. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin, sai ku gane idan ku yadda abun ya wakana. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Ke da kike magana yanzu ke cewa wai Adam Zango ƙaryar bin mata ta ƙare, ba kafa ba waye, ai yanzu kaza, ai yanzu kaza. Ke matsalar ki kenan. Ke kawai tunanin da ya zo kwakwalwar ki kenan, kawai Adam Zango ba zai bi mata ba ko wani kaza ko masu san shi sun ƙare. To na rantse da Allah, daga ke har shi wanda kuka kullo hakan, sharaf. Ki tsaya ki saurare ni. Adam Zango ko gani ne baya yi, in ba in ya taso akwai macen da za ta tsaya ta Badar da rayuwarta, ta kare rayuwarta tare da shi har abada, ko da a ce ba ta samun farin ciki a tattare da shi, in dai za ta juya ta ga cewar wannan Adam Zango ne take tare da shi, billahi lazi za ta yadda ta zauna da shi a rayuwa. Ke wannan kwacin din naki bai samu guri ba. Sannan ke ma ai ubanki yana da larura, me yasa har yanzu babaki take tare da shi? Sai Adam Zango da yake da white blood mai kyau a cikin jikinsa. Ai ko me Adamu ya zama, wallahi ba zai rasa wacce za ta yi mai ladabi da biyayya ta tareraye shi har ƙarshen rayuwarsa. Allah ya riga ya bashi wannan yarinya shegiya. To ko ni nan akan Adam A Zango, bari in baki labarin da baki sani ba. Sanda muna dan tasawa ba mu da waya ko wani abu, akwai wani fim da aka taɓa yi, wata wata ake ce mata ko Fati Shu'uma ko wace ce, Sai Na Auri Zango, take mafarki har ce Adam bai haɗu da ita ba da ta mutu, ya je kaza da kaza da kaza. Kullun tunani na in haɗe kulli na in ware in tafi duk inda Adam yake in je in nemo ya a cikin wanda tun da na kalli fim ɗin ya Na Auri Zango, sarki mai ga duhu ga haske, sarki na Balaraba da Balaraba shahuda. Ki je ki tambaya wane ne. Ai billahi lazi kokura ta faɗi, billahi lazi ta fi ƙarfin karnuka su data haka, ko da girgiza, billahi lazi jigiwa ta fi ƙarfin mangari. In ma saki aka ki zo ki wannan faɗa faɗan akan Adamu, ni fa ke akwai wa'anda ba matan da suke tahowa neman Adamu, ko uwayensu ne za su tsine musu, in dai za su ga Adamu wallahi sai sun taho neman sa. Na rantse miki da Allah, ke wake kin san waye Adamu? Banda rayuwa ma, astaghfirullah, ya hassada da bakin ciki na jama'a. Jaruman da nake so a cikin Kannywood da sanda nake so in gansu kamar raina zai fita ko wani kaza, bari ki jin gaya miki. Na farkon su shine Adam Zango, na biyu Sadiq Sani Sadiq. Idan kika yanko ɓangaren mata, shine ake cewa Gamba Ubantani ko wanda ya fim ɗin waye waye ɗin nan, sarautar da babu adalci ba a danna waye, shi Sadiq Sani Sadiq. Sannan in kika dawo ɓangaren mata, hey, wow, oh my God, Zainab Indomie, she is my life. Akwai wani hoto na, bari mu ga zan kwakwalo shi ki gani sanda ake saka mata shaddojin nan. Zuwa nake gun mai hoto a guntule kanta a saka min kaina a jikin shaddata in kakari shaddojinta a lokacin nan. Daga kin ga Zainab Indomie, idan kika ƙara na biyun su shine Timba Gwaska, in kika ƙara na ukun su shine Fati Ladan. Fati Ladan tana nan. To kin ga wa'annan su ne jarumai na. Shi kuma Ali Nuhu ine mai kallo ne kaman wani yaya ne a guri na, ko kuma kawai ina girmama shi kawai. Kalli wannan hoton nawa da kyau da idan rahama ki gani, za ki gani kayan da Indomi ne take sa a lokacin da ake su Balarabe da Balarabiya. Kin gani ni ce an guggutsire kanta an saka ni an dora a zuwan ni ce, kin gani? Saboda tsabar ƙaunar da nake yi wa Zainab Indomie a rayuwata. To a mata Zainab Indomie ita ce best ina wallahi. Ko me zai faru a duniya, sai gashi ni ma wai yau an wayi gari na burge Indomi. La ilaha illallah, Allah bai yanda ya so. Ke nana, astagfirullah, Allah mun to ce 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 Murja kina burge ni. A wancan lokacin Zainab Indomie ce, na rantse da Allah. Biyunta kuma tun bagwaska, na ukun su Fati Ladan. Har ga Allah su ne jarumai na. Ita kuma Jamila na Gudu ina yi mata kallo ne kawai, wata mata ce, kin gane irin jaruman nan ba wani shege. Lokacin da aka yi fim ɗin wannan ba ku yanga ba, wani fim da suka yi da ita da Sani Sadiq da Fati wace.
Barka da dawowa.
Labari na gaba kuma a halin yanzu shine CP on Top ya yi kaca-kaca da ɗan gidan gwamnan Bauchi. Kowa dai ya san cewa CP on Top yana ɗaya daga cikin waɗanda suke ƙoƙarin ƙwatawa talakawa 'yanci. To amma sai dai abubuwa fa sun ƙi daɗi tun bayan da aka saki wani faifan bidiyo na ɗan gidan gwamnan Bauchin yana rawa da matar tasa. Wanda hakan ne fa ya saka mutane da dama suka shiga zulumi. Zulumi akan cewa wai shi ɗan gidan gwamnan Bauchin na ƙoƙarin ya tsorata mutane da kuma waɗanda suka wallafa fayafayen bidiyoyin nasa yana wannan rawa. To wanda hakan ne fa ya kai har ta kai ta kawo CP on Top ya fito social media inda ya caccaki ɗan gidan gwamnan Bauchin, sannan kuma ya yi masa raddi kan abubuwan da yake yi. Wanda hakan ne fa da muka leƙa comment section muka ga mutane da dama na maganganu daban-daban iri-iri kan wannan cakwakiya. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Waɗannan bidiyoyin guda biyu da suke saman nan su ne bidiyoyin ɗan gidan gwamnan Bauchi, Shamsuddin Bala Muhammad Ƙaura. Wannan da kuke ganin sa a saman wannan bidiyon ɗa ne a gurin gwamnan Bauchi. Sannan idan ka zo kai postin wannan bidiyon wanda ya yi wannan rawar, yana sawa a zo a kama ka, ko kuma wasu daga cikin ƙananan azzalumai wanda suke bayyana zaluncin su na kisa ko na kamu su dinga maka barazana. Sun kama mutane bila adadin waɗanda suka yi postin wannan bidiyon saboda sun yi postin ɗin ɗan gidan gwamna yana rawa, kuma ɗansa ne wanda yake neman takarar zama sanata a cikin garin Bauchi. Wannan rashin tarbiyya ne, kuma wannan idan wasu mutane ne suka yi daban waɗanda ba 'ya'yan kowa ba, mukan iya fitowa mu yi magana akai. Don haka dole ko ɗan wanne ya fito ya yi wannan abin sai mun fito mun yi magana akai. An kama mutane bila adadin. Wanda aka fara kama a wannan case ɗin shine Dr. Abubakar Ahmed, lecturer ne. Yayi bayani akan wannan bidiyon kuma yayi post, hakan yasa aka kama shi. A hukumance sukan cewa bai halatta mutum ya ɗauki bidiyon ka ya posting ba, ko da ko yaban ka har sai ya tambaye ka. Mu ma mun riƙe wannan. Ba mu tambaye ku ba, amma mun posting ɗin ku kama mu. Za mu kama duka yaran ku da muka yi magana akan waɗanda kuke hari ku farmake su a wani ɓangaren na siyasa. Mu ma duk za mu sa a kama su, su faɗi dalilin da yasa suka ce bidiyoyin mu sun yi daidai da ra'ayinsu, me yasa suka yi posting. Sannan ka sani account account ɗinka da aka bayyano guda 50 wanda aka gan su kala daban-daban, wanda kai ne ka buɗe su, Shamsuddin Muhammad Ƙaura, ka sani akwai hurumi na hukuma da ta zo ta kama ka domin ka bayyana ya aka ka mallaki wa'annan account account ɗin. Ba mu ce ka yi laifi ba, amma ka bayyana ya aka ka ƙirƙire su ko kuma ka same su, sannan me kake yi da su. Kamar yadda EFCC take iya zuwa da kama kowane kalar ɗan kasuwa, kai ma ya halatta a zo a kama ka domin a ji yaya aka ka mallaki waɗannan account sama da guda 50. Sannan Justice Rabi, wacce ke ce Chief Judge ta cikin garin Bauchi, an saba yin amfani da ke a cikin garin Bauchi ana zaluntar mutane bila adadin, ke ma kin sani. Sannan muna tuhumar ki akan abin da yasa kika ja shari'ar Dr. Abubakar Ahmed, wanda har yau ba a yanke masa hukunci ba akan yayi posting bidiyon ɗan gidan gwamna. Menene yasa kika ja wannan lokacin ba yanke masa hukunci ba? Shi ma da zaman ki batar da shi yadda kika saba yi wa mutane a cikin garin Bauchi. Ki ci gaba da fafatawa da ke da lauyoyin da muka tura miki domin a kawo ƙarshen wannan case ɗin. Wannan ba ƙaramin case ba ne. Case ne wanda idan kuna kama mu don mun yi posting wannan fitsarar da wannan yaron yayi ɗan gidan gwamna, duk mutanen arewa ku nemi prison ɗin da za ku aje su. Ba ni kaɗai ne wanda yake magana akan arewa ba, ba ni kaɗai ne wanda bana ƙin gaskiya ba. Al'ummar arewa baki ɗaya, ina kira a gare ku, da kun ji wani abu ya same mu a matsayin mu na 'yan gwagwarmaya akan wannan case ɗin, ga bidiyon nan ku yanke shi ku ta posting, ku posting duk duniya ta ga abin da yayi. Ba fa tsoron ku muke ba. Ku gane, idan yau ɗan gidan Malam Shehu mai haƙar rijiya zai ba daidai ba ya fito ne magana akai, to idan ɗan gidan gwamna ko wani shugaba ya shi ma yayi abin da ba daidai ba yana fito ne magana akai. Da ɗan gidan ɗan baba mai yasar rijiya, da ɗan gidan chief, president, gwamno, sanato, wane, duk wasu manya, ni duk ɗaya ne a gurina, saboda gabaki ɗayansu fatan sun mai kona alaƙatan. Wannan bidiyo ne kai tsaye wanda muke tura shi gurin ɗan gidan gwamna Shamsuddin. A tabbatar an saki Dr. Abubakar Ahmed saboda bai yi laifin da zai baku haƙuri ba. Idan kuma kun rantse sai kun gufanar da shi, sai kun yi shari'a da shi, ku je ku yi shari'ar da su. Mu ma muna jiran ku. Sannan dukkanin audience ɗin mu a faɗin duniya suna nan suna jiran kamun ku. Wallahi ba ma tsoron ku.
Ba ma tsoron abin da za ku yi, muna bayan gaskiya. Wasu daga cikin miyagun influencers wanda kuke ɗauko su daga cikin Facebook ko TikTok suke zuwa suke cewa wai dakta ya bada haƙuri ga Shamsu. Wallahi ba za a bashi haƙuri ba. Ya daɗe bai kama mu ba. Idan ya kama mu, ya nemi wani acid da ake yayyafa wa gawar mutum mu diddige, kar a ba 'yan uwanmu. Ba ma tsoron azzalumi, ba ma tsoron zalunci, ba ma tsoron ɗauri, ba ma tsoron mutuwa. Wannan bayani ne kai tsaye gare ku waɗanda suke mulki a cikin garin Bauchi. That is quite.